إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Barkanmu da wannan lokaci da gabatar da sallar asar da muka yi a wannan masallaci na Muawiya ta bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a nan Kano, garin Kano, Kumbotso Local Government, don kawo muku tafsirin Alkur'ani a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda yake daidai da 9 ga watan 4, 2023 miladiya. A jiya karatunmu da muke yi muna cikin Suratul Baqara, inda muka tsaya a aya Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah, na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: wa ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Sai muka ce da Adam, ya Adam, wannan harfi ne na nida, aka kira annabi Adam aka ce uskun anta. Qulna jumla ce wacce take ma'tufa ala qulna, da aka ce wa qulna, to akwai qulna da za su ya Adamu, ma'tufa ce akan qulna ta ula wacce aka yi ce ya Adamu, munadi ne uskun ɗin nan da aka ce uskun, shi fi'il amr ne uskun. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa umarni ne, ya ce uskun anta, wa damir mustatir taqdiruhu anta ya Adam, ma'ana kai Adamu ka zauna a cikin aljanna, anta kai, wa zawjuka da matarka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kawo annabi Adam ya ce anta, sannan sai ya ce wa zawjuka, ta zama kamar tana tare a ɗafi, tana tare da annabi Adam alaihi salam, tana binsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ku zauna a cikin aljanna. Wannan mun yi magana akan tamkini ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wa annabi Adam na zama, cewa kula min ragadan, ku ci minha, daga cikinta, duk abin da yake cikinta, ragadan, wanda yake mai yalwa, duk abin da za ku ci ku ci shi da yalwarsa, gashi nan komai gashi nan baje-baje, ka ci abin da kake so ka huta. Amma haifu shi ituma, duk wani abu da kuka ga dama kuke so ku yi yadda kuke so, amma Allah sai ya kawo yayi wani togaciya.
Yace wala taqrabu hadhihi shajara, ya ce amma kada ku kusanci, ka kusanta ma ba a so, hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zamto daga cikin azzalimai. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabi Adam wannan magana don ya yi masa togaciya akan abin da shi kanshi a Ubangiji a iliminsa ya san tabbas Adam sai ya ƙetare wannan togaciya da ya yi, saboda ya riga ya rubuta shi tun azal, ya rubuta shi tun kafin qabla khalqi Adam bi 40 sana, kamar yadda annabi Adam yake faɗa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san cewar zai ƙetare, don haka sai da shaidan ya bibi duk yadda zai yi ya ga cewar ya gusar da annabi Adam daga wannan aljanna ɗin. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai da ya nuna wa annabi Adam cewar kai Adam, kai hankali, wannan da kake ganin sa maƙiyinka ne. Yace inna hadha aduwwun lak, ya ce kaga wannan maƙiyinka ne, a maƙiyinka ne ko maƙiyin zuri'arka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ka yadda kai abun da zai fitar da kai daga wannan aljanna, fatashqa, sai ka je ka wahala. Amma in dai kana cikinta, la tajwa fiha wala ta'ara, ba za ka taɓa jin yunwa ba, kuma ba za ka taɓa talauci ka ji ainihin kishi ba, ba za ka taɓa jin wato ainihin, ba za ka taɓa shiga cikin tsaraici ba. A fa waswasa ilaihi shaytan, shine fa azallahu ash-shaytanu anha, sai shaytani ya zo sai duk yadda zai yi ya ga cewar ya gusar da su daga wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta su da shi. Shi kuma yana ganin an kore shi. Allah ya ce a qala khuruj minha mad'uman madhura, Allah ya kore shi, ya nesanta shi, matrud, ya nesanta shi daga rahamarsa. Saboda haka ya kore shi, ya ce ya bar ma kwata-kwata, ya sauko ya bar ainihin inda ariyar aljanna take. Shi ne annabi Adam alaihi salam, a nan shaidan ya dinga rudarsa ta kafa-kafa ta duk inda zai biyo. To malamai sun yi maganganu da dama. A jiya mun tsaya akan wata kisa da ake rabawa, ake cewa dalilin da ya sa Adam, annabi Adam alaihi salam ya shiga, ya samu dama, shaidan ya shige su har ya samu ya yi musu waswasi, ya samu ya shiga cikin aljanna, ya je ya samu Adam da ita da shi da Hawwa, har ya fitar da su daga cikin wannan aljanna. An yi ruwaito wata kissa da malaman tafsir sun kawo ta, a Ibn Jarir Tabari shi ma ya kaito ta a cikin tafsirinsa, wanda aka ce akwai hayya, wata macijiya ce. An yi riwaya da dama. A wata riwayar aka ce wannan macijiya tafiya take kamar raƙuma, ko kuma tana da ƙafafuwa guda huɗu, yadda ake tafiya, yadda dai dabbobi suke haka take. Kuma ta kasance ɗaya ce a wata abu ne daga cikin taskoki ne daga cikin taskokin aljanna da Allah ya sanya na ƙawata aljanna saboda kyawunta da shauransu. A wata riwayar aka ce hadda Tawus shi kanshi yana daga cikin abin da su ma aka yi amfani da shi wajen shiga shefani. Don haka a nan ne ita macijiya, a wata riwayar aka ce ai dama suna da alaƙa da shi shaidan. A wata riwayar aka ce a'a, ita kadima ce ga annabi Adam alaihi salam. Saboda haka dai riwayoyi dai sun tabbata dai suna ta abin nan. Aka ce a'a, ita dama can tare suke da shaidan, saboda haka tana kin annabi Adam dama. So an yi maganganu da dama don an kawo riwayar, malamai dai sun yi magana cewar wannan riwayoyi ne na ahlul kitab wanda ake karbowa daga wajen wanda aka ba wa littafi, su ne Yahudu Ake karɓo riwayar daga wajensu, irin riwayoyinsu ne. Ita kuma waɗannan riwayoyin wasu ana nasabta ta da Abdullahi bin Abbas ne, wanda ake nasabta su daga Abdullahi bin Abbas na Yahudawa, kusan dukkaninsu ba su inganta ba. Saboda haka za ka samu daga wanda akwai rauni a cikin salsalar riwayar, kuma akwai a rashin masanin rawi ɗin, da kuma yanayin yadda riwayar bata inganta ba, sanadinta za ka ga ya yanke, ko kuma a cikin sanadin a samu wani wanda yake shi da'ifi ne, ko wasu ma sun ƙaryata shi, sun ce yana ƙarya, yana kaito hadisai da riwayoyi na ƙarya. Saboda haka taƙaice dai ita riwaya ta hayya bata inganta cewar daga an samo ta ba ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar shi ne shi ya rawaito cewar akwai wata hayya da ta shigar da annabi, da ta shigar da shaidan cikin aljanna, yasa har ya zo yayi abin da yayi, ya gusar da annabi Adam da shi da Hawwa'u suka kusanci wannan wato shajara ɗin. Da aka ce fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Anan akwai wata riwaya da ake sake jinginawa da Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, huwa min kibari tabi'in, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda suka yi zamani, suka yi karatu a wajen sahabbai. Ibn Ashur ya kawo a cikin tafsirinsa, wanda ya shi a yadda aka fara cewar shi Sa'id ibn al-Musayyib yana rantsuwa cewa tabbas annabi Adam bai kasance ya samu wani abu ba, waswasin shaidan bai yi amfani ba kwata-kwata a gare shi, sai da Hauwa ta yi amfani da giya ta bashi ya sha, ya kasance hankalinsa ya gushe, sannan ya samu ya kusanci wannan shajara. To ita ma wannan riwaya, malamai sun yi tsokaci game da wannan riwaya cewar riwaya ce wacce take ta ƙarya aka jingina wa shi Sa'id ibn Musayyib, saboda a cikinta akwai Muhammad ibn Humayd, wanda Abu Zur'atar Razi da ɗan uwansa sun ce shi wannan Humayd ɗin wato maƙaryaci ne, yana ruwaito hadisan ƙarya. Kaga kenan riwayar bata inganta ba, kuma ya ci karo da Allah subhanahu wata'ala da yake cewa yatanaza'una fiha ka'san la lahum fiha wala ta'thim. Kaga ita aljanna, ita giya aljanna ba wata aba bace wacce za ta batar da hankali, ba ta gusar da hankali, ballantana a ce annabi Adam hankalinsa ya gushe. To shi yasa abin da yasa muke warware irin waɗannan makalai, zaka ga da yawa masu tafsiri suna faɗa, zaka ga suna faɗa. Mu tun da muka taso muna ƙananu, zaka ji da yawa malamanmu na soro sun tafi akan irin wannan kissoshin, kuma zaka ji suna ba da tarihinsu kai tsaye, babu wani istidlali, ba tare da a tarjihi cewar kawai in aka karanta abun sai a wuce, ba tare da an ce wannan abu gaskiya ba ne ko kuma akwai wato ainihin rashin inganci a ciki ko kuma akwai inganci a ciki. To amma alhamdulillah, shi yasa ko da yaushe nahmadullah bi ni'mati sunna, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ni'ima ta sunna da ya kawo mana ita, wanda ta kewaye wato Ifriqiya ɗin nan. Sunna ta fi ƙarfin yanzu a yi magana wai Kano ko Najeriya. Duk inda ka je hantsi ce miƙa gidan kowa, ko ina mutane sun gane suna yin karatu. Ba ya ta yadda za ka yi ka yadda da tatsuniya yanzu. In ka zo kana tatsuniyoyi yanzu a baka a baya, ba wanda ya zauna yana jin wato ainihin karatun kama. Don ko waɗanda suke mutane awa wanda su ba ma karatu suke ba, ba sa karatu, amma wallahi daga jin malami mai karatu sun sani.
Saboda su yana istilali da hadisin Annabi, yana istilali da ayoyin Alkur'ani, yana fasa su, ya shiga nan ya fita nan. Da haka sun san cewar wannan malamin lallai ya yi karatun Alkur'ani. Amma ka je malami ya zo ba sarsar ya wuce. Yanzu wannan karatun da muka taso tun daga Ramadan muka fara shi, har yanzu ba mu yi rabin izu ba, karatun muke yi, saboda muna bin abinmu a hankali. Inda mun ce za mu sauke ne, to a wannan minti 45 ɗin da muke yi, da duk minti 45 ɗin za mu iya fassara izu ɗaya. Kaga a cikin watan Ramadan za mu iya yin izu 30. To amma da ke ba saukewan muke so ba, abin da muke so mu yi karatun a fahimta, yauwa, ba saukar ba. Yanzu idan ka iya fassara, ka san fassara ta Suratul Baqara, ka san Ali Imran, ka san Nisa, ka san An'am, ka san Ma'ida, ka san A'raf, shikenan ka gama da fassara Alqur'ani. Ko ina za ka iya fassara a cikin Alqur'ani. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka tafi. Amma in ba tsaya ka san, ka fahimci wato ainihin Alƙur'anin ba, ka fahimci nasikhuhu wa mansukhuhu, duk ka fahimci abin nan, abin da ya shafi mutlaq wal muqayyad, ka fahimci dukkanin mutashabihat, to ta yaya zaka gane Alƙur'ani? Anan Allah subhanahu wata'ala yake cewa fatalaqa, a nan sai ce fa azallahu shaytanu anha, sai shaydan ya gusar da su daga, saboda hasadar da yake musu, ya gusar da su daga wannan. Shine Allah yake cewa fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaydan yayi musu waswasi. Lokacin da Allah yake ce masa inna laka alla ta wa innaka la tadhma'u fiha wa la tadha, ce fa waswasa lahu shaytan qala ya Adam. Da ya zo yayi masa waswasi ya ce ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi. Akwai riwaya da aka ruwaito daga Qatada, ya ruwaito ta da Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga wajensu, ce shaidan lokacin da ya shiga cikin aljanna ta ba ta hanyar da ake shiga ba. Aka ce kamar leƙawa ya shiga, ya zo yake ta kuka. Ce shi ne wanda ya fara kuka, ya zo yana ta kuka. Ce me ya same ka kake kuka? Ce wallahi ina tausayin ku ne, saboda wannan ni'ima da kuke cikinta za ku mutu, za ku bata. Saboda haka sai ya tafi, ce sai ya sa musu gyambo wannan cutar mutuwa ɗin. Shi kuma duk inda ɗan adam yake baya son mutuwa, kuma duk inda ɗan adam yake, yadda Allah ya sa mana wannan jauf ɗin, ya sanya mana ciki, ya yi mu da hanji, ya yi mu da komai, ya yi mu da ƙwaƙwalwa, ya yi mu da meye, duk komai ya saka mana, ta yadda za mu yi hankali, ta yadda za mu gane kaza, ta yadda za mu yi aiki, ta komai ya saka mana. To a nan ɗan adam ba zai taɓa so a ce a wayansa baya son ya ga wani naƙasu da zai same shi. Don haka wannan wasuwasi ɗin sai ya yi tasiri a wajen Annabi Adam, ya kasance abin ya shiga zuciyarsu. Da ya sake dawowa sai ya zo fa waswasa lahum shaytan, ya zo yake ta musu waswasi. Bayan ya jefa musu wannan waswasin, sai ya zo kuma yake cewa inni lakum laminan nasihin, wallahi ina muku nasiha ne. Sai ya sake tafiya, da ya dawo sai ya ce ala hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin bana nuna maka wato wata bishiya wacce take tabbatar da mutum in dai yayi tanawul, yayi amfani da ita, ba zai mutu ba? Ma'ana bishiya wacce take tabbatar da ɗan adam ba zai taɓa mutuwa ba, wa mulkin la yabla, da kuma ba wani zai samu mulkin da ba zai taɓa gushewa ba, ba zai rushe ba. Jin daɗi za a yi ta yinsa marar iyaka. Shine fa'akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu faghawa. Saboda haka a nan ne Annabi Adam da suka ci wannan bishiya da shi da Hawwa'u, ya kasance kuma baki ɗaya sai tsiraicinsu yake bayyana. Saboda haka a nan Adamu ya saba wa Ubangijinsa bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa kashedi cewar kada ka yadda ka saba min, ka bi ka ci wannan bishiya, kada ka kuskura. Kafiri zai so mumini? Ta yaya munafiki zai so mumini? Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Su isu isu ne. Shi kuma wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. In dai mumini na gaskiya ne, yana son dan uwansa mumini. Amma tsakaninmu da munafikai ai babu soyayya a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa manzo Allah: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Yace daga yau kada ka sake yi wa wani a cikin su sallah, saboda yawa Ubay ibn Salul sallah, Abdullahi ibn Ubay ra'sul munafiqin, wanda ya yada shugaban ashabul ifki, wanda ya dinga yada ƙarya na Sayyidatuna Aisha. Kaga a wannan in ka duba, manzo Allah subhanahu wa ta'ala ce kar ka sake, saboda innahum kafaru billah wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun riga sun mutu suna kafirai, suna fasikai, ba kai ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa: ma kana nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Ce baya kamata, ba zai yi kyau ba a ce lin nabi, ga annabi, an yastaghfiru lil mushrikin, ya dinga neman gafara, ya dinga nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma'abota kusa, uli qurba, wanda suke mafi kusan makusanci, wanda suke kusa da kai. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan abu ya fito fili fili, ya bayyana cewar ba su da imani, ba su ba da gaskiya da Allah ba, saboda haka makomarsu wuta ne, ma'abota jahim ne. Allah ya ce: ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Hatta Annabi Ibrahim da ya kasance ya zo yake yi wa babansa addu'a, ya ce wani alƙawari ne ya ɗaukar wa Allah yake cikawa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Yayin da ya bayyana, ya fito fili cewar maƙiyin Allah ne. Ka gani? Shine kaga a nan ya ce ba'dukum li ba'din adu, shashin ku maƙiya shashi ne. Ba yadda za a yi, Allah subhanahu wataala yake cewa la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ba yadda za a yi, la yattakhidul mu'minuna al-kafirin, ba ta yadda za a yi mumini ya riƙi kafiri ya zamto majibincin lamarinsa ko ya zamto masoyinsa, min dunil mu'minin. Ga mumini dan uwanka, sai ka ɗauki kafiri ya zamto majibincin lamarinka. Kaif ya za ka yi soyayya da mumini ga kai soyayya da kafiri ga mumini? Ya za ka ɗaukaka ka zaɓi mumini, ka zaɓi kafiri akan mumini? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wannan a wata aya kenan. Can ayar Allah yake cewa: la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Nan yake cewa kada mumini ya riki wani kafiri ya zamto masoyinsa, alhali ga mumini ɗan uwansa. Can kuma Allah ya ce kada ku ɗauki Yahuda da Nasara auliya, ku ɗauke su majibunta lamuranku ko masoya, min dunil mu'mini, alhali ga mu'mini yan uwanku. Allah yake cewa: wa man yatawallahu minkum to fa innahu minhum. To idan kan ka juya ba ka je ka same su, kana tare da su kenan. Yanzu a ya tabbata kenan almar'u ma man ahabba yawmal qiyamah, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah cikin sabon manzo Allah ya kasance yana yawan karanta qul huwallahu ahad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kai ko me isa kake yawan karanta ta? Yace: saboda ina santa. Yace: almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Shi mutum yana tare da abin da yake so ranar gobe kiyama.
Kaga idan ka zaɓi kafiri, shi sa kullum muke yi wa mutane wa'azi akan sifa, ka daina sifanta wata irin sifa, ka dinga kwaikwayon waɗanda suke kafirai ne. In kana kwaikwayon sifa ta munafukai ko ta kafirai, to kamar kana ba su wani award ne, kana taya da musulunci. Yanzu a ta yaranmu da za ka ga sukan saka kaya, ka ga hoton wani kafiri a jikin wannan riga, kuma ya je ya sallah da ita. Wannan sallah akwai tasgaro a cikinta, akwai matsala a cikinta. Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. In ka tashi zaka je masallaci, ka yi zina, ka yi ado mai kyau, ka yi ado. Yanzu inda a ce shi yaron nan da yake saka irin wannan kayan, za a ce ya fara neman aure, sai ka ga duk su masa sai ya ɗauko hula ya saka, musamman inda gaske auren yake so yi, kuma ya je gidan 'yar masu kuɗi ko 'yar malamai, yana ganin ta yi masa, kuma ba yadda zai sai ya nuna shi mutumin kirki ne, ko da mutum banza ne. Wallahi tallahi ba zai saka wannan kayan ya je da su ba. To Allah aka raina? Allah shine abin raini ko? Dainullahi ahaqqu bil qada. Bashin Allah shine yafi cancanta a fara biya kafin komai. Allah yana bin mu bashi har ka mutu baka isa ka biya ba. Ni'imar kawai da ya baka ta gani ɗin nan, kai ni'imar da ya baka da leɓen ka yake motsi, billahi azim da Allah zai riƙe leɓen ka ya daina motsi na kwana 5, da ka shiga tashin hankali. Da Allah zai riƙe gashin idanka wannan ya daina motsawa, ko makaho da kake gani gashin idan sai yana motsawa. Allah ya riƙe gashin idanka nan a ce ya tsaya cik haka, malam, wallahi tallahi da ka shiga uku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ce za ku dinga ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, wallahi ba za ku iya da shi. Shi yasa Allah da a nan ya ce ba'dukum li ba'din adu. Idan ka ɗauki shedan, shedan maƙiyin mu ne, mu maƙiyinsa ne, ba ma san shi, baya ƙaunar mu, ba ma ƙaunarsa. Daga wani abu ya zama ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka nan mu ba ma san kafirai. Duk mumini na gaskiya baya san kafiri. Ko dai ka dawo millata, duk yadda ka kai da gaskiyarka, in dai mumini ne ba zai so ka ba kafiri, saboda baka millarsa. Amma duk inda musulmai ya kai da fajircinsa da fasikancinsa, wallahi sai ka ga mumini ya fi son shi akan kafiri din. Menene dalili? Saboda ukhuwa ta Islam. Saboda manzo Allah ya ce al-muslim akhul muslim, shi musulmi da musulmi yan uwan juna ne. Ya ce al-muslim wal muslim kal bunyan. Aka ce musulmi da musulmi wato kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, shashi shi da shashi, shashi yana ƙarfafa shashi, shashin juna, wannan ya ƙarfafa wannan, wannan ya ƙarfafa wannan. Shi yasa yanzu inda zaka san a harka ta addini ba na mutum ɗaya ba ne, mutum ɗaya ba zai iya ba. Malami in ya je binkicen shi ya zo, dole yana da buƙatar waɗanda za su saurare shi. To su kansu waɗanda za su saurare shi nan su suke sake ƙarfafa masa gwiwa. Kaga sun ƙarfafa kaji ya shuddu ba'dahu bi ba'd, ko shashin su yana ainihin ƙarfafa shashi. Sannan abin da ya shafi ita kanta watsa da'awa ɗin, kaga wasu za su ɗaura gabar bari mu dinga yaɗa kaset, bari mu dinga yaɗa wa'azi, bari mu dinga buga littattafai, bari mu dinga kaza. Wannan yana aiki da dukiyarsa, wannan yana aiki da gaban jikinsa, wannan ya share masallaci, wannan ya zo ya gyara wannan. Wannan shine ukuwa ta Islam ɗin, kuma shine abin da yake gina musulunci. Kenan musulmi da musulmi wato masoya juna ne. Shi yasa mu daina kin junanmu, kada mu dinga bari wata harka ta duniya tana haɗa mu faɗa a junanmu, muna gaba a junanmu. Mu dinga gaba a junanmu ba shi da amfani. Shi ne amfanin zuwa masallaci da ake yi. Ko wata rashin fahimta ta abin da ya shafi addini, a zo a yi ta rudud da juna. In dai abu na gaskiya ne, a bi shi kawai a zauna lafiya. Yanzu kwana biyun nan ana ta rigima akan wasu maganganu daga mu da abin da ya shafi Harkar sunna da abin da ya shafi harkar sufanci, kowanne yana nisbatan ilal islam, kowa yana abin nan jingina kansa zuwa musulunci ne. To mu zo mana da kowannen, da kai sufi da kai sunni, mu zo mu zauna mana dukkaninmu, mu aje komai, mu aje fahimta, in aje fahimta ta, in aje fahimtar ka, mu ɗauko fahimtar annabi. Ne majibincin lamarin, madalla da majibincin lamari, madalla da ne wa ni'man nasir. Malam, me kake so? Me mutane suke so? To ya kamata gaskiya mu daina a ɗauke hankalin mutane, ana barin su, ana barin jaki ana dukan tanki. Mala ana saba wa Allah kuma ana cewa wai biyayya ake wa annabi. Wannan ba soyayya ce ba ta annabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana nan da yayi yaki da abin da ake nasabta shi da shi. Allah subhanahu wataala yake cewa a nan, yake cewa fatalaqa adamu min rabbih kalimatin, an karanta ta ko?
Na'am.
Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci yayi. Gashi mun keto bayani, insha Allah gobe in muka zo za mu dora. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Wannan shirye-shirye da ake yadawa, Allah ya ƙara albarka da dukkanin tashoshin nan da masu wannan ayyuka, masu taimakawa wannan masallaci da duk inda suke, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma ainihin lura da shi karan kanshi masallaci wajen tsabtace shi da abin da ya shafi a kula da gyararrakinsa da masu raya shi wajen ibada. Dukkaninmu Allah ya mana albarka baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.